Kowa yana bahaya, amma shin yawan lokutan da mutum yake kewayawa yana da wani mahimmanci ne? Amsar dai ita ce eh, bisa sakamakon wani binciken da mujallar The Scientific Cell Reports Medicine ta gudanar. Masana kimiyya sun yi nazari akan mutane 1,400 masu ƙoshin lafiya, inda suka gano cewa kumburin ciki yana da alaƙa da yawan sinadarai irin su cresyl sulfate da suke takurawa ƙoda a lokacin da mutum yake fama da gudawa da ake alaƙanta ta da kumburin hanta. Matasa, mata da mutanen da ba su da aukin jiki ba su fiye kewayawa ba. Masu binciken sun gano cewa an alakanta matsalolin da suka shafi yin bahaya kamar kumburin ciki wato constipation ko gudawa da yawaitar haɗarin kamuwa da cututtuka da matsalolin da ke shafar ƙwaƙwalwa. Masana suna ba da shawarar kiyaye ɗabi'u masu taimakawa lafiya kamar cin 'ya'yan itatuwa wato fruits, ganyayyaki, yawaita shan ruwa da motsa jiki da safe don samun sauƙin yin bahaya.